A labaran na yau za ku ji cewa gwamnatin Tinubu ta amince tana biyan tallafin fetur. Majalisar Dattawa ta amince a ninninka albashin ma'aikatan shari'a sau uku. A kuma labaran, Sarkin Musulmi ya ce a fara duban watan Zulhijja daga yau Alhamis. Daga ƙasashen ƙetare, Isra'ila ta ƙaddamar da sababbin hare-hare a tsakiyar Gaza. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sunana Sarikat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar a daidai wannan lokacin daga sashen Hausa na TCR. Ana hasashen tallafin man fetur zai laƙume kimanin naira tiriliyan 5.4 a shekarar 2024 a cewar gwamnatin tarayya. Wannan ya saɓa naira tiriliyan 3.6 da aka ware wa tallafin man a kasafin kuɗin shekarar 2023. Wani daftarin rahoton shirin inganta ayyukan sufuri da sadarwa ASAP, wanda ministan kuɗi Wale Edun ya gabatar wa Shugaba Tinubu a ranar Talata, ya nuna ana biyan kuɗaɗen tallafin mai naira tiriliyan 5.4, wanda ya haura shekarar 2023 da naira tiriliyan 1.8. Ana tsara shirin ASAP ne don magance manyan ƙalubalen da suka shafi yunƙurin yin gyare-gyare da haɓaka ci gaba a sassa daban-daban na tattalin arzikin ƙasar nan. A cewar daftarin shirin ASAP da Edun ta gabatar, ya haura naira tiriliyan 3.6 da aka kashe a shekarar 2023 da kuma naira tiriliyan 2 da aka biya a shekarar 2022. A baya dai, gwamnatin Tinubu ta tsaya tsayin daka cewa ba za ta ƙara ba da tallafin man fetur ba. A watan Disamba, gwamnati ta ce saɓanin iƙirarin da Bankin Duniya ya yi na cewa ta ci gaba da biyan tallafin. A wani labarin kuma, rundunar sojin ƙasar nan ta musanta zargin da ake mata na kisan mutane da dama a kudu maso gabashin ƙasar nan. Wani jagoran ƙungiyar 'yan tawaye ta IPOB, Simon Ekpa ne ya zargi dakarun sojin da aikata kisan. Kakakin rundunar, Major Janar Onyema Nwachukwu, wanda ya musanta zargin a cikin wata sanarwa, ya ce rundunar ta gudanar da cikakken bincike kuma ta samu tabbacin babu gaskiya a zargin. Janar Nwachukwu ya yi bayanin cewa bidiyon da aka kafa hujja da shi an zargi aikata kisan na wasu jami'an sojin ruwa ne da ke atisayen gwajin makamai. Ekpa ya yi zargin cewa dakarun rundunar sun kashe 'yan ƙabilar Igbo da ba su ji ba ba su gani ba, tare da jefa gawarsu cikin rafi. Ya kuma bayyana cewa bidiyon da ake yaɗawa abu ne da ya faru a yankin kudu maso yammacin ƙasar nan, ba a kudu maso gabas ba, kamar yadda aka yi iƙirari. A nan kuma, Majalisar Dattawa ta amince da wani ƙudurin da ke neman ninka albashin alƙalin alƙalai Olukayode Ariwoola da sauran manyan alƙalan ƙasar sau uku. Ƙudurin dokar ya tsallake karatu na uku a zaman majalisar na ranar Laraba. Matakin ya biyo bayan amincewa da rahoton Kwamitin Shari'a da 'Yancin Ɗan Adam da kuma Harkokin Shari'a na majalisar, wanda shugabansa Muhammad Monguno ya gabatar. Ɗan majalisar ya ce biyan wadataccen albashi ga ma'aikatan shari'a zai ba su damar mayar da hankali wajen gudanar da aikinsu ba tare da tunanin wani nauyi na daban ba. Ya kuma bayyana cewa an shigar da tanadin wannan ƙarin na albashin ma'aikatan shari'a cikin ƙaramin kasafin kuɗin shekarar 2024. Manema labarai sun rawaito cewa wannan matakin na zuwa ne bayan da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya miƙa wa majalisar ƙudurin na neman sahalewarta kan yi wa ma'aikatan shari'a ƙarin albashin. A wani labarin kuma, mai alfarma Sarkin Musulmi na ƙasar nan Sa'ad Abubakar na uku ya umarci musulmai su duba jinjirin watan Zulhijja na shekarar 1445 bayan hijirar Ma'aiki Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina a yau Alhamis. Shugaban kwamitin ba da shawara akan harkokin addini shine ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya fitar. Sanarwar ta bayyana cewa ana buƙatar musulmi su fara duban jinjirin watan Zulhijja, su kuma kai rahoton ganin watan daga dagaci ko hakimin garinsu domin tura saƙon ga mai alfarma Sarkin Musulmi. Mai alfarma Sarkin Musulmi ya yi addu'a Allah ya ci gaba da tallafawa musulmi wajen gudanar da harkokin ibadansu. Daga ƙasashen ƙetare, Isra'ila ta sake ƙaddamar da wani sabon harin soja a tsakiyar birnin Gaza, yayin da masu shiga tsakani ke shirin fara tattaunawa kan yarjejeniyar tsagaita wuta a birnin Doha na Qatar. Tankokin yaƙin Isra'ila na komawa sansanin 'yan gudun hijira, inda a baya dakarunta suka janye jiki. Jami'an lafiyar yankin sun ce hare-haren sun kashe aƙalla Falasɗinawa 44. A gefe guda kuma, Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi barazanar ɗaukar tsatstsauran mataki a kan ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon. Ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran kun ji cewa gwamnatin Tinubu ta amince tana biyan tallafin fetur. A kuma labaran na yau kun ji cewa Majalisar Dattawa ta amince a ninninka albashin ma'aikatan shari'a sau uku. A cikin labaran kun kuma ji yadda Sarkin Musulmi ya ce a fara duban watan Zulhijja daga yau Alhamis. Daga ƙasashen ƙetare, a labaran na yau kun ji cewa Isra'ila ta ƙaddamar da sababbin hare-hare a tsakiyar Gaza.
Duka-duka ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na TCR.